Duk duniyan musulunci ba mai mabiya kamar Sheikh Dahiru. In akwai ka gaya mu. Duk duniyar musulunci babu wanda yake da mabiya kamar Sheikh Dahiru. To mabiyan sannan da su ji daɗin abin da ka gaya musu? Gobe za ka zo ka faɗi gaskiya, da su karɓa? To yanzu in ka auna wannan ayan, gashi nan da ga kissan Annabi, ga kissan ayan Qur'ani, na Malam Idris da ka ɗauka ko na Allah ko na manzan Allah? Ko kana nan har yanzu kai da ka ci rasul jarima? Sunansa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kai kuma ka ce rasul jarima, ga kuma Allah ya hana. Ke gwada baka da tsoron Allah. Amma ka shigo social media wannan ka gwada kai na Allah ne, kana wasu surutai wannan kan jahilai wanda ba san ka ba na nesa za su ɗauke ka haka. Da haka ni daram ina nan tambayan ka ne, ka buɗe hujja ka karanta. Ka buɗe hujja, ina ne aka ce mutum in bai zo da aziyar Malam Idris ba ko bai zo sallan jana'iza ba, sai ya je wanda suke da sabanin fahimta, an cire shi a sunna ko ya cancanta a masa haka? Ina ne? Mu mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna min ijlalillahi ta'ala ikrami dhi shaybatil muslim wa hamilil qur'an. Yana daga girmama Allah, girmama ma'abocin furfuran musulunci, ka darasta shi, ka darasta Allah ne, kuma da mahaddacin alqur'ani ka kimanta shi, wannan yana daga cikin girmama Allah. To kai ka san Sheikh Dahiru yana da haddan Qur'ani, kimanta shi kai? Kuma da kake cewa na ce ni jikan ra'asul jarima ne kuma dan da jaki, to yanzu ma ka ji na sake faɗa haka ne. Malam ɗin yana raye ba shi nake mai da martani. Kowa ana masa maraddi, kowa ana masa raddi, ka sani kowa ana masa raddi. Shi ma ɗin malam ɗin ladabtar da shi nake yi a lokacin, ka ji wannan da kyau. Ban fasa ba kuma ban fasa ba. Duk kurakuran malam muna warware ta, bana kanta, ina kan gidi ne. Ko aka ce maka malam ɗin bai kuskure ba? Ku da kuke tare da shi akan kuskuren, yana raye ya rasu, kuke tare da shi akan kuskuren, ku je ku haɗu da Allah can. Amma ni da ka ganni tun yana raye, in akwai kuskuren sa bana bin sa, bana bin shi, kuma ba dan bi shi ba. Daidai ne a cewa Sheikh Dahiru ra'asul jarima? Daidai ne? In an sa masa wannan sunan ra'asul jarima, ba a saba wa Qur'ani ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira ya tafi Madina, akwai wasu wanda ya je ya same su. Ka ji wannan daga bakina da ke kai jahili ne, ka ji wannan daga bakina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina ya ji wani ana kiransa da wani suna, sai Annabi ya furta. Da ya furta aka ce, manzo Allah, ba sunansa ba kenan fa, ai ba sunansa ba kenan. Sai manzon Allah ya ce, haka ne? Eh, aka masa bayani. Sai Allah ya saukar da bi'sa lismul fusuqu ba'da al-imani. Kuma Allah ya saukar da wala tanabazu bil alqabi, kar ku dinga jifan junanku da mugayen suna. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, tar da mu sunan fasikanci bayan an yi imani. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba, fa ulaika humul zalimun, wayannan su ne azzalimai. To yanzu in ka auna wannan ayan, gashi nan da ga kissan Annabi, ga kissan ayan Qur'ani, na Malam Idris da ka ɗauka ko na Allah ko na manzon Allah? Ko kana nan har yanzu kai da ka ci rasul jarima? Sunansa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kai kuma ka ce rasul jarima, ga kuma Allah ya hana. Shi din tun yana raye malam din na masa nasiha, nace malam bai kamata a kira shi da rasul jarima ba. In shi ya kira ka da wani abin da bai kamata ba, Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, kar ku yadda ku kyautata ku kwatanta mummuna da kyakkyawa. Wani yayi maka mummuna, idfa billati hi ahsan, kai kai da mai kyau, kamar da mai kyau. In ce sunna ne, to Allah ya baka sunna, an maka mummuna, kamar da kyakkyawa. Idfa billati hi ahsan, ka tunkuɗe da abin da yafi kyau. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ya zama tsakaninka da wanda kuke da adawa ya zama ka annahu waliyun hamim, ya zama masoyinka. Kuma idan Allah ya kaddara misali wani ya zage ni ma, Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi, idan an muku to kurama da akwatankwacin abin da aka muku. Wala in sabartum, in da ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, wannan shine abin da yafi alkhairi da masu haƙuri. Allah ya ce wasbir, kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah, haƙurinka bai zama sai a gun Allah. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su, Wala taku fi dayqin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci dangane da abin da suke maka na makirci. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yana tare da masu takawa, wal ladhina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke kyautatawa. To yanzu shi cewa ra'asul jarima da ake ta faɗa, idan har misali wanda shi Sheikh Dahiru in shi ne kake ganin ya gaya maka wani magana so ɗaya fa ya faɗa, to da ya faɗa so ɗayan nan, kai so nawa ka faɗa? So nawa ka faɗa? Yanzu in cutar da Sheikh Dahiru da aka dinga yi ɗin nan, da a zo a auna, in kuna ga ya cutar da ku, ku fa kun zo kun rama har kun yi zalunci, kun ma shige gona da iri, ba haka ba ne? In ya kalma guda ɗaya a kanku, to ku kun ce ra'asul jarima, kun sake faɗa da safe, kun faɗa da rana, duk wa'azin ku kun faɗa. Yanzu fa ba abin mamaki ba idan an ɗauko abin da shi Sheikh Dahiru ya gaya wa ku ɗin ko ya gaya wa Malam Idris ɗin, abin da ya faɗa ɗin aka zo aka auna ta, sai a samu nasa guda ɗaya ne, ku kuma naku sai a samu ga ta tuli, a ɗura ta a buhu, a ɗaura ta a sikeli, na rantse sai tarin jayi na Sheikh Dahiru, sai ya je aljanna ko kuma ku je wuta. Tunda naka tafi yawa. Mu abin da muke faɗa adalci ne. Yanzu shi alal misali, in ka ɗauki ma'aunin ma tukunna, gashi Allah ya ce in da ka rama, ka rama daidai da yadda aka maka, amma in da ka yi haƙuri shi ya fi alkhairi. Eh? Kana ga Allah da ya zaɓa wa manzon Allah, in dai ya rama, ya rama daidai da ayin da aka masa, in dai ya haƙuri shi ya fi. Wanne manzon Allah ya zaɓa? Haƙurin ya zaɓa ko? Kuma rayuwar manzon Allah haƙuri ne. Ku haƙuri kuka yi? Ku haƙuri kuka yi? Sai ku faɗa, ku haƙuri kuka yi. Wata rana aka zo aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce masa assamu alaika, ana ta masa sallaman nan, ashe zagin shi ake bai sani ba. Allah ya halaka ka, halakan Allah ya tabbata akan ka. Madadin assalamu sai ana cewa assamu. To waɗannan abubuwa da ake ta faɗa, sai manzo Allah bai gane ba. Rannan Aisha sai aka faɗa, sai ta gane, sai ta lura ta ji, sai ta ce wa alaikumus samu wal la'natu alaikum. Sai ta rama cewa kuma ya tabbata a kanku halaka ɗin da tsinuwa. Sai manzo Allah ya ce a'a a'a, ya Aisha, ya aka yi mutane su mun sallama, ke kuma ki haɗa musu da tsinuwa? Kuma dubi yadda kika ce musu halaka ya tabbata su ma a kansu, kuma kika tsine musu, duk da fa ba musulmi ba ne, adalci annabi yayi. Sai ta ce manzo Allah, baka ji abin da suka faɗa ba ne? Baka ji abin da suka faɗa ba ne? Sai ya ce me suka ce? Ga fa abin da suka faɗa, assalamu alaika suka ce, ba wa assalamu alaika ba, suka ce a halaka ya tabbata a kanka suka faɗa. Sai manzo Allah ya ce to ban fahimta ba, amma yanzu na fahimta. Amma ke kuma Aisha sun faɗa mun ba kirama daidai da yadda suka yi mun ba, sai kika yi zalunci saboda kin shige gona da iri. Ku ba ku shige gona da iri ba? Tun fa a tashan Babiye ne aka yi wani wa'azi tun muna ƴan ƙananan yara, yanda ake yi cin tuwon kishiya, wannan ya mayar ma wannan martani, wannan ya mayar ma wannan martani. Kamar yadda Sheikh Dahiru ya faɗa lokacin da aka kai masa hari, aka ce kana tsammanin zargi dai hau kan ƴan izala? Sai ce a'a, rikicinmu da ƴan izala bai wuce cacan baki ba. To irin wannan cacan bakin ne ya jefa kalma ɗaya, in ita ce da suke ta tarihinta, so ɗaya ne ya faɗa tun tuntunin. Yau an yi maganan nan tun muna ƴan yara sosai, ya kai shekara 30 ko sama da haka. Ba ku ne manyan ba a lokacin a dutsen a tashan Babe? Shi kenan wannan kalman aka sa masa suna ra'asul jarima. Tun daga wancan lokacin ake ta dakon kalman nan har yanzu. Duk faɗan da kuka yi ta yi, in aka zo aka auna ta, shi ya faɗa so ɗaya, ku kun faɗa da yawa, har kuma yanzu ya rasu kuna ta ci gaba da faɗa, kuma wani ma yana ta maimaita faɗa. Wallahi laifin yana komawa ne kan wanda ya fara faɗa. In kuna ƙaunar sai ku daina faɗa, zalunci ne. Ko kuma kuna nufin wannan ayan nan da aka saukar da ita, ni fa ku yi maganar ilimi, ni maganar ilimi nake, ka bi doron abin da na faɗa ka warware. Ni na ce maka ga aya Allah ya hana, annabi ne ya faɗa, kuma Allah ya ladabtar da shi ce wala tanabazu bil alqab, kar ku dinga jifan mutane da munanan suna. Bi isa lismul fusuqu ba'da al iman, tur da mummunan suna na fasikanci bayan an yi imani. Ra'asul jarima suna ne mai kyau, me yasa ka gaya masa? Kuma kai yanzu da kake da awan sunna, wanda kake kiransa, shin munanta masa da ka yi, ka zage shi, ka ƙarfafa, ka ci mutuncin shi, sannan ya gane gaskiyanka, ko kuma da ka masa mai kyau ne? In ka ce masa ra'asul jarima, so kake ya gyaru?
Idan ka ce masa ra'asul jarima, kai ka san duk duniyan musulunci ba mai mabiya kamar Sheikh Dahiru. In akwai ka gaya mu. Duk duniyar musulunci babu wanda yake da mabiya kamar Sheikh Dahiru. To mabiyan sannan da su ji daɗin abin da ka gaya musu? Gobe za ka zo ka faɗi gaskiya, da su karɓa? Wani daga ran da ka zagi gwaninsa ya rufe chapter ka kenan. Ba haka ba ne? Da'awa kuka yi haka, kuna ta fatattaka al'amari, kun zo kuna ta haukanku, kuna ta fatattaka al'amari, kuna ta haukanku. Kuma da kake yadawa a duniya, ko kuka ɗauki Malam Idris annabi, ko kuka ɗauke shi annabi, ni ba annabi na ɗauke shi ba. Ba.